Ci baya. Har yanzu a Yusufari ba mu fi ƙarfin ruwan sha ba. Har yanzu a Yusufari, in ka shiga wasu lungunan, in ka ga ruwan da mutane suke amfani da shi domin sha, wani dabba sama ba zai ɗauka bawa a cikin gari ba.
Haka ne wannan.
So dalilan yana da yawa. Dalilan yana da yawa.
Yana da yawa. To amma kai menene manufanka, tunda har mutane yanzu sun yarda da kai, kuma alamu na ga yanayin mutane karɓuwar da kai a wajensu? Menene kai manufofinka da zaka iya faɗa wa al'umma? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallo, barka da wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, sunana Ibrahim Muhammad Nura, wanda aka fi sani da IB Yobe, wanda yake gabatar muku da shirin IB Yobe Talk Show. To a wannan lokacin ma, kamar yadda kuke gani, mun yi babban kamu, mun aika katin gayyatar mu daga nan har zuwa Yusufari Local Government, kuma an amsa mana da izinin Allah. A Honorable, barka da zuwa IB Yobe Talk Show.
Barka da yayi, barka.
A al'adan wannan shiri, abu na farko abin da muke tambaya, za mu so mu ji sunanka da kuma takaitaccen tarihinka.
To jama'a, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Masu kallon da saurare na a daidai wannan lokaci, ina yi ma kowa barka da wannan lokaci. Sunana Ali Suntalma, kuma ni mutumin Yusufari ne, haifafen cikin garin Yusufari. Na yi makarantar primary da secondary na gaba ɗaya a Yusufari. Daga nan na je kwalejin gona ta Muhammad Lawan College of Agric na Maiduguri, inda na samu takardar gama diploma na. Daga baya na zo kwalejin ilimi na Gashuwa, na sake advancing diploma na. After then, bayan na gama, sai na dawo na shiga Federal University Gashuwa, mu ne first set, na gama 2018.
To kuma kawai kwatsam sai muka ga ana ta posting, ana ta maganganu ka fito takara. Menene ya faru haka? Me ya ja ra'ayinka kawai muka ganka a matsayin ɗan takara kana nema?
Gaskiya ne. Da farko dai abin da ya ja ra'ayina a matsayina na matashi kuma mazauni cikin garin Yusufari, dalili guda uku ne. Dalili na farko shine, wato as of 2023 da aka gabatar da zaɓe, sai aka samu waɗanda suka fito yin zaɓe kwata-kwata kashi 1 cikin 3 ne na waɗanda suke da rajistan katin zaɓe. To hakan ne saka wasu daga cikin matasa mazauna Yusufari, wasu suna daga waje, wasu gundumomi haka, muka tattauna. Ina jin a cikin wannan tafiyar, a lokacin da muka fara shekara 2 baya, mun fi mu 100 muna bincike akan mene yasa mazauna da kuma talakawa na ƙasa ba sa yin zaɓe. Muna da katin zaɓe a Yusufari, registered voters 63,000 da wani abu, amma only waɗanda suka yi zaɓe kwata-kwata kwata-kwata 21,000 da wani abu ne.
Wajen 40,000 ba sa
Wajen 40,000 ba su da wani abu ba su yi zaɓe ba. Sannan kuma jam'iyyu 13 sun shiga zaɓe. A ciki APC ta samu ƙuri'a 16,216. Sannan kuma an yi rejecting zaɓe 710 a ciki. To wannan ne ya ja hankalin mu akan to me yasa turnout na masu zaɓe ya yi ƙasa.
Haka ne ka.
Binciken mu har ya kai mu inda ya zamanto cewa waɗanda ake zaɓa ne ba a so. Sannan kuma matasa 'yan uwanmu sun yi ƙoƙari su ga cewa sun amfana da wannan gwamnatin na jihar Yobe, amma ba su amfana ba. Ba za ka mamaki ba yanzu idan na ce maka ƙaramar hukumar Yusufari kwata-kwata senior liaison officer mutum uku ne a gwamnatin Mai Mala Buni, focal person mutum ɗaya, kuma suwa babu wani wanda yake da iko ko faɗa a ji a gwamnatin jiha wanda shi mutumin Yusufari ne wanda ya musu dalili. Wasu daban ne suka musu dalili aka ba su. A gwamnatin Mai Mala Buni, kowa ya sani kuma shaida ne aibi, ana rabar da SA da SSA kamar cingam.
Eh, haka ne. Tabbas wannan.
To a Yusufari A Yusufari ba mu da su, idan akwai ma bai wuce a irga ba.
Ko ina akwai. Gaskiya ka.
Mun ci baya. Har yanzu a Yusufari ba mu fi ƙarfin ruwan sha ba. Har yanzu a Yusufari, in ka shiga wasu lungunan, in ka ga ruwan da mutane suke amfani da shi domin sha, wani dabba sama ba zai ɗauka bawa a cikin gari ba.
Haka ne wannan.
So dalilan yana da yawa. Dalilan yana da yawa.
Yana da yawa. To amma kai menene manufanka, tunda har mutane yanzu sun yarda da kai, kuma alamu na ga yanayin mutane karɓuwar da kai a wajensu? Menene kai manufofinka da zaka iya faɗa wa al'umma?
Manufofi na akan ƙaramar hukuma ta Yusufari abu guda uku ne. Duk inda aka ce maka bai ci gaba ba, iya waɗannan abubuwan su ne matsalolinsu, kuma Yusufari muna daga cikin da bamu ci gaba ba.
Haka ne.
Manufa ta na farko, ina so na inganta harkar ilimi, Musamman a karkara. Yanzu idan ba ward headquarter ka tafi ba, babu inda zaka je ka samu wai makarantar primary yana aiki da yara da malamai, babu shi a Yusufari. So muna da yaƙinin Allah ya bamu nasara, za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun tabbatar da ai inganta ilimi na karkara da na cikin gari, insha Allah.
Masha Allah. Amma ita wannan kujera da kake nema ta ɗan majalisa, muna jin raɗe.
Manufofi na bai ƙare ba.
Eh, za mu biyo kanta. Za mu biyo kanta. Ita kujerar da kake nema ɗin, ƙarfinta ya wuce misalin da za ta doku a ƙanƙanin lokaci a yadda muke gani. Sakamakon shi wanda yake kai kaman yana da ƙarfin da ba zai doku da daɗin rai ba.
Ina da Ina da yaƙinin cewa komai Allah shi yake yi.
Yaya kake gani?
Sannan kuma idan har ƙarfi ne zai sa ya zo, to da shi ma bai zo ba. Da shi ma ba zai zo ba. In ƙarfi ne zai kawo shi, da shi ma ba zai zo ba.
Eh. Wato kana da yaƙinin kawai za a wuce wurin kenan.
Na fito wannan takara ne fa da yarda da kuma kiranye na matasa da amincewan dattawa ne.
Haka ne.
To saboda haka akwai wani da zai bani fargaba ko tsoro a cikin lamarin nan? Babu shi.
Haka ne.
Idan bai yiwu ba, yana da yaƙinin cewa daga Allah ne.
Kana da yaƙinin wannan. To amma kai a zuciyanka menene kake jin bambancin wa'anda suka jima suna yi a local government ɗin Yusufari da kuma kai yanzu da zaka zo a yanzu?
Bambanci na da su?
Eh.
Sun shafe shekaru babu ci gaba a Yusufari. Ni na nemi wannan takara ne in Allah ya bani nasara don na wakilci jama'a. Na zo ne don na yi aiki, ba wai don na yi amfani da kujerar wajen kyautatawa wasu nawa ko wasu daban wanda ba a ma san su wane ne ba.
Eh. To su yanzu wa'annan manufofin naka suna nan da yawa ne wanda ba lallai a iya faɗan su a nan a zaune ba.
Haka ne.
Yawwa, kuma muna ganin magoya bayan ka suna faɗan alkhairanka da yawa, musamman a shafukan sada zumunta. Amma kuma ba mu san a wace jam'iyya kake ba. Za ka iya bayyana mana jam'iyyar taka ne a yanzu?
To, matasa 'yan uwana da suka min kiranye akan na zo na yi takara, sun tabbatar min da cewa mu je jam'iyyar adawa mu yi takarar mu. To daga ba shawarwari yayi yawa, na dawo mun zauna da su, mun tabbatar musu da cewa da mu aka gina APC, da mu aka yi APC. Babu wani gidan da za mu je a yi mana gatan da ba a yi mana shi a APC ba.
Haka ne.
Da mu aka yi ta, iyayenmu suna ciki, mu ma muna ciki. Idan mun fita, amma kai ka je gidanku ba a baka ba, akwai gidan da zaka je a baka?
Babu.
Duk wani gatan da za a waɗa a gidansu ake masa, kuma insha Allah muna kyautata zaton mu za a yi mana anan.
Haka ne wannan.
Saboda haka jam'iyyar mu a APC ne, kuma APC za mu yi takara.
Kana ganin ita jam'iyyar APC kun yi mata wani ƙoƙarin da za ta iya ɗaukan takara ta baka?
Mun mata ƙoƙari.
A local government ɗin naku?
Mun yi mata ƙoƙari. Mun zauna da matasa 'yan uwanmu tun a zaɓen 2019, lokacin da APC ta fara yin ƙarfi da gaske, da mu aka yi gwagwarmayanta. Mun yi yawo, mun saka lokacinmu, aljihunmu da duk wani abin da mun san za mu iya wajen ganin cewa an kafa gwamnati domin ta amfani talaka. To mun duba mun gani tsawon shekaru kusan 20, tsawon kusan shekaru tun kafin zuwan APC ana shugabantar mu, ana wakiltar mu, wakiltar da mu ba mu san amfanin ta ba.
Haka ne.
So shi yasa muka taso don mun yi yunkuri ne, muna tsammanin cewa haka insha Allah hakan zai zama tsira ne ga talaka.
Haka ne. Amma ita wannan takara da kake nema kuma bisa dukkan alamu da gaske ne ka fito nema. Idan jam'iyyar APC bata baka takara ba, za ka iya janyewa ne ko za ka iya komawa jam'iyyar adawa?
Wannan kuma sai lokaci yayi.
Sai lokaci yayi.
Sai lokaci yayi.
Amma da gasken ne dole kawai za ka fito a yi ba tare da rarraba, saboda akwai mutanen da suke ganin kaman kawai an zo ne irin na matasa yadda ake wuwa an taso kuma daga baya sai a lafa.
Ba haka bane.
Yaya abin yake?
Ba haka bane. Baka ji magana na ba? Matasa ne suka ce mun ka je ka tsaya takara.
Gaskiya ne.
To in ba su ne za su ce mu canza ko mu tafi ko ka bari ba, ina da bakin magana ne?
Eh.
Ban zo don kaina ba fa, na zo don al'umma ne.
Haka ne.
Saboda haka sai abin da mutane suka faɗa shine abin da za mu iya gabatarwa.
Magoya bayan ka, wane irin saƙon godiya za ka yi musu ta wannan hanya?
To, da farko dai abin da zan faɗa kansu, alhamdulillah na gode musu matuƙar godiya. Ba don komai ba saboda lungu da saƙo na ƙaramar hukumar Yusufari labarin mu ya je wani guri, mun taka da kafar mu, mun kai musu ziyara, mun ga fuskokin juna, mun gaisa. Kuma wannan tafiyar da muka sa a gaba ta samu karɓuwan da ni ma ban taɓa tsammanin ina da masoya ko magoya baya ko gaskiya ta kai haka ba. Ban taɓa tsammani ba sai a wannan lokacin.
Haka ne. To su kuma mutanen da suke ɗan ganin kamar tafiyar akwai bambanci, wace shawara za ka ba su, ma'ana wanda ba su shigo cikin tafiyar taka a yanzu haka?
Shawarar da zan ba su, su gane manufofinmu. Matsalolinmu a ƙaramar hukumar Yusufari, matasan ba su ci gaba ba a gwamnatance, muna so mu share musu wannan hawayen.
Haka ne.
Ba mu da ruwan sha ingantacce, lungu da saƙo a ko'ina muna da wannan matsalolin. Mata, 'yan uwanmu matasa da masu ƙarfi cikin dattawa waɗanda ba su yi karatu ba, ba a ba su aikin yi ba saboda ba su da karatu. To da me za a tallafe su? Dole sai an yi empowering nasu da jari ko kuma a koya musu sana'a, sannan kuma a ba su yadda za su yi. Sannan kuma matasa da yawa makaranta ne a Yusufari Local Government. A anguwar da nake a Yusufari, za ka samu waɗanda suka obtain degree certificate ya fi mutum 100, amma a ciki waɗanda suka amfana da gwamnati ba ta kara karya ba, domin an ɗauki wani dimension ne. Aiki ma idan ya fito, akwai waɗanda su ake ba wa aiki, ba wasu ba. Gwamnati ya zama ta ɓangare ɗaya ce. To muna so mu kawo ƙarshen wannan al'amari ne.
Haka ne. Kamar yadda ka faɗa a maganan da muka yi a baya, ƙuri'u da yawa wanda suka yi registered amma kuma ba sa yin zaɓe, kaga sun fi wanda suke yin zaɓe yawa.
Haka ne.
To wani shawara ya za ka ba su, su wa'anda suke janye jikinsu da yin zaɓe?
Shawaran da zan ba su shine, da sun ki fitowa zaɓe ne saboda babu wanda za su zaɓa. To yanzu su suka ce mu zo mu tsaya, saboda haka suna da wanda za su zaɓa. Domin haka muna ba da shawara su zo su yi zaɓe, su dangwala ƙuri'a, kuma da ƙuri'a mafi rinjaye, domin su amfani zaɓen da suka yi.
Eh, shine wannan kenan.
Shi na taƙaice shawarar da zan bayar.
Daga ƙarshe, bari mu koma baya maganan da ka yi game da ƙudurinka da kuma manufofinka. Su kuma mata 'yan uwanmu, wani irin tanadi ka yi musu?
Mata za mu tallafa musu, mu ba su jari, mu inganta rayuwar yaransu ta ba su ilimi. Bayan sun gama makaranta, mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun ba su aikin yi domin dogaro da kai.
To masha Allah, alhamdulillah. A mutanen ƙaramar hukumar Yusufari, kamar yadda kuke gani, tattaunawa da muka yi da ɗan takara na ko Yusufari Local Government, in ban manta ba. A kun ji yadda muka yi da shi, kuma da fatan duka abubuwan da muka tattauna a kai za su yi amfani, sannan kuma a yi amfani da su insha Allah. Na gode muku sosai, ku kasance da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka.